بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba, wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadan, domin wato ainihin rufe karatun tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci na bayan sallan asubahi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid, da ke sabuwar unguwan Domi Esloda. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Kamar yadda a jiya muka sanar, insha Allah ta'ala yau za mu gabatar da lakca ne mai taken wato ainihin a ganin wata a Ramadan da kuma yadda ake fidda zakkan fidda kai. A ganin wata a musulunci. Ganin wata a musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Saboda haka yau aran ma ina ga za mu hutashar da kai ne. Eh. Yawwa. Eh. Yau aran ma ka huta.
Insha Allah. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da mas'aloli ne da suke yawo cikin wato ainihin kwakwalen mutane, bayani akan zakkan fidda kai da kuma yadda shari'a musulunci ta yi bayani yadda za a cire shi. A taƙaice, zakkan fidda kai, Allah maɗaukakin sarki ya ce kad aflaha man tazakka. Sa'id ibn Musayyib da shi da Umar ibn Abdulaziz, faɗin Allah maɗaukakin sarki kad aflaha man tazakka, hakika ya rabauta wanda ya ba da zakkansa, suka ce huwa zakatul fitr, ana nufin zakkan fidda kai ne. To ita zakkan fidda kai ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, hakika manzon Allah sallallahu alaihi ya farlanta cire zakkan fidda kai, ya farlanta domin ya zamo tuhuratan lis-sa'im, tsarki ne da tsarkaka ga mai azumi, minan lagawi, daga maganganun banzawar rafasi, da kuma dan wani fasikanci da mutum yayi ko kallace-kallace, garin kallon wani wa'azi a waya kauce wani kallace-kallace haka akan wayanka. To wannan zakkan fidda kai da zaka yi shine zai mene? Shi zai kankara wancan zunubin. Wa tu'matan lil masakin, kuma Allah madaukakin sarki ya sa a cire ne domin ciyar da mene? Da miskinai. Man addaha qabla salat, duk wanda ya ba da ita kafin aje sallan idi, fa hiya zakatun maqbula, ta zamo zakka wacce take mene? Karbabbiya. Wa man addaha ba'da salati, duk wanda ya bayar da ita bayan sallah, fa hiya sadaqatun minas sadaqat, to ta zamo sadaka daga cikin sadakoki. Saboda idan ka ba da zakkan da kai bayan an dawo daga sallah, sadaka ne daga cikin sadakoki. Amma dai ka sani babu shakka in ya kasance bisa kuskure kai, to sai ka tuba. Kamar yadda za mu karanta a can gaba, malamai suna gwada cewa inda za a tafi sallan idi baka bayar ba, ba ta sauka kanka, dole sai ka bayar. Amma dai ladanka, wannan lamarinka na wajen Allah, sai ka tuba. An gane wannan? Wannan kenan. Zakkan fidda kai wajibi ne akan kowane musulmi, saboda hadisin Abdullah Ibn Umar da ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamri. Manzo Allah ya farlanta akan a cire zakkan fidda kai da sa'i na tamr, shine na dabino ko na alkama, daga bawa da ɗa namiji ko ta mace, yaro ko babba daga cikin musulmai. Kuma ana umarni a cire ta kafin tafiya sallah. Saboda haka ya kamata mu san wannan hukunci tabbatacce ne. Ibn Mundir yana faɗa ya ce musulmai gaba ɗaya, malaman musulunci sun haɗu akan cewa zakkan fidda kai farilla ce akan kowane musulmi. Wanda take zama wajibi a kansa shine na farko ya zamo musulmi ne. Raka idan a cikin ƴaƴanka akwai wanda ba musulmi ba, to baka cire mishi. An gane wannan? Kamar yadda idan kai din ya zamo kai kake cirewa a gidanku amma babanka ba musulmi ba ne ko mahaifiya ba musulma ba ne, ya faɗi a kanka. Idan ya zama a gidanku kai kake cirewa, sai ka auro mace wacce ba musulma ba, Ahlul kitabi, to ba a cire ma wacce ba musulma ba zakan fi da kai. An gane wannan? Wannan kenan. Sannan abu na biyu, alqudratu ala ikhraji zakatul fitr, ya zamo akwai iko da kake da shi, kana da iko na cire zakkan. Me ikon ka na cire zakka? Shine ayyakuna indahu fadlun an qutihi, ya kasance kana da abin da daka ci a gidanka, wa qutun man fi nafaqatihi, kana da kuma abin da daka ciyar da wanda ciyarwansu yake wuyanka. Lailata Eid, a ranan idi, wa yaumihi, da kuma ranansa, daren idi da ranan idi, kana da abincin kwana ɗaya kenan da wuni, to ya halatta ka cire. A wajen jamhurin malamai haka suka tafi, kamar Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila. Hanafiya ne suka saba musu akan wannan. Saboda haka Wannan shine. Duk wanda ya kasance akwai cin kwana ɗaya da wuni a wajensa, to wasu malamai ma suna ganin bai halatta idan shi ma an bashi ya karɓa, ya kamata ya bari a ba mu wayanda ba su da shi. Kamar da suke kafa hadisi akan cewa idan mutum mawadaci ne, faqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sa'ala wa indahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru minan nar. Duk wanda ya tambayi sadaka yana da abin da zai wadace shi na abinci, to ya tambaya wa kansa makamashi na wuta. Faqalu, suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma yughnihi, menene abin da zai wadata mutum? Sai ce ayyakuna lahu shab'u yawmin wa layla, mutum ya zamo yana da abin da zai ci na kwana ɗaya da wuni. Kana da abincin kwana ɗaya da wuni, to da ka cire. An gane? Idan mutum ya mallaki kuɗi, ba a ba da kuɗi sai dai a hali irin na babu yadda aka iya. Kamar misali, mutane suna cikin wani irin hali, sai ka cire masara kake da shi, in ka ba ma mutum kuma zai je sayar ne. Idan ya sayar da wannan masara kuma ta iya yiwuwa lokacin da zai sayar ya zama sayar wannan an saya an karya shi. Ka ba shi masaran da darajansa naira 5,000, ya zo sun ba shi 2,000. To a nan ne malamai suka ce buƙatuwarsa zuwa ga abin shi yafi, kuɗin shi yafi. To a nan wajen sai ka irga ka ga darajan abin da za ka saya ka ba shi naira 5,000 ne, ka irga 5,000 ɗin sai ka ba shi, ya je saya abin da yake so. Ina ba ta an gane. To a nan ne kawai yake inganta, amma in ba haka ba ba shi halatta zakkan fidda kai ya zamo kiman kuɗi ake bayarwa, kamar yadda wasu malamai suka tafi akan wannan. Zakkan fidda kai akan karɓa ne a ba ma wanda yake talaka ne, to khazu min al-aghniya ila al-fuqara. Zakkan fidda kai ba ta karuwa da kuɗi a ce akan kuɗi ga abin da za a bayar. A'a, za a auna yanayin mudun ne. Kamar yanzu mu mudun nabin da yake ɗauka shine mudu 1.5 namu na Bauchi. Kaga mudu 1.5 na Bauchi shine matsayin me? Kwano, shine matsayin mudun nabi, amma shine kuma kwanan Kano nawa kenan? Tunda kwanan mu biyu, kwanon mudun mu biyu shine kwano ɗaya na ina? Na Kano. Shine zai kasance rabin kwano kenan? Eh, ya kai rabin kwano ko? A kwano, a zai yana matsayin mudu biyu ne namu. To, ba shi ma mudu biyu ne namu masalan ko? Mudu biyu to. Yanzu kwano 1.5 shine yake matsayin mudu 1.5 shi yake matsayin mudun nabi namu. To a matsayin kwano a Kano nawa kenan zai kama? Bai kai mudu biyun mu ba. Zai zamo rabi da kwata ne. Zai zamo rabi da kwata shine matsayin nasu. Bai kai kwano ɗaya ba. An gane? Wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da za mu fahimta cikin wannan. Zakkan fidda kai ɗin nan yana nan akan musulmi ne mai iko ya bayar. Idan baka da shi ba a kallafa maka ba, kai ma zaka jira ne a kawo ma. Ina ba ta an gane. Saboda haka in baka da shi ya riga ya fada akan kai. Dai iya yiwa baba bayi da shi, yaro na da shi. To ya kamata ka sani baya kan hakkin babanka akan sai ya cire maka. Kai da ka je ka saya ka cire abinka. Sai dai kuma idan ba kana da shi ba ko ka ɗauka wa kanka, Allah kuma bai kallafa maka cire wa kannanka ba. Amma kai kan sai ka cire wa kanka. Yara ne suna gida duk suna sana'a, kowa na da harkan da yake yi. Kowa ya je ya saya mudu 1.5 ya cire wa kansa. Idan baban bai da hali, ina da hali kuma shikenan yana iya cire musu, wannan babu laifi akai. An fahimci wannan? Wannan kenan. Ibn Hazmin yana cewa zakan fidda kai la tajibu ala shakhsin an ghairihi, ba ta zama wajibi akan mutum a waninsa. Masalan kaman baba a ce to yanzu wajibi ne masa akan ƴaƴansa. Kaman yaya a ce wajibi ne akan kannansa. Kaman mahaifiya a ce wajibi ne akan ƴaƴanta. Yace la an abihi wala an ummihi, ba shi halatta ya zama wajibi akan me? Akan baba ko mahaifiya, wala an zaujatihi, kai matarka ma bai zama wajibi akan ka ba, inji Ibn Hazm. Wala an ahadin mimman talzamuhu nafaqatuhu illa an nafsihi, Da dukkanin wanda kake ciyar da shi. Sai dai suka ce abin da yake tabbatacce shine ihsani ne a matsayinka na uba ka cire musu tunda suna ƙarƙashinka. Amma duk wanda ya kai munzili, Allah bai kallafa maka ƴaƴanka har suna gidan aure sai ka cire musu ba. Bar kowa ya cire wa kansa, yana da sana'an yi. Ƙato kawai ka zo ka zauna kai kake cire mishi, ga sana'an sanan. Sai ka ga a gida tsoho na fama da kansa, ga ɗansa ne yana da jari kusan ta 500,000, amma wai an zo shi kanfi da kai sai baban ya cire mishi. To ba shi ya je sai abin sai ya cire, ko mudu ɗaya da rabin ne ya je sai ya cire da kansa. To dole wannan fikihun sai mun dawo da shi. Duk wanda ya balaga yake da sana'an yi a cikin gida, ka kaɓe shi ya tafi ya je sai masaransa da kansa. Ko ba ka ba hono a sosai? Yawa, a to da sana'ansa ya je ya nemi ya je saya da kansa kawai. An gane? Kai ka ji da yara ƙanana da sauran mata. To akwai matan da mata fi ka ƙarfi. To eh, yawa, da ƙarfinta da ƙwarinta za ta iya cirewa, ta cirewa ‘'ya'yanta. Kai kana na sun ma'amalu sun makafaru, ka ji da kajin sallah kawai. Ko ba haka ba? To shine ya ce ya kamata mu sani wannan fa abin da annabi ya faɗa shine mene? Kowa wajibi ne akan sa, ba wai ya ce wajibi akan babanka ba. So saboda haka idan babanka bayi da hali, kai kana da sana'a, kar ka zauna turus ka ce ai ba a cire maka ba shikenan kawai kai fuska. Zaka cire, yana nan akan ka, wajibi ne akan ka. An fahimci wannan maganar? Wa annahu yajibu ala kullin min haula, ya zama wajibi akan wayannan da ƴaƴa da kanne da suke ƙarƙashin ka da mata da take ƙarƙashin ka, in baka da shi kowa ya cire wa kansa. An ji wannan? Eh, kowa ya cire wa kansa min malihi, daga cikin dukiyarsa, kowa ya je ne ma ya cire da kansa. Li zahiri hadisi Ibnu Umar al-muttafaq alai, saboda hadisin Ibnu Umar da yake gwada manzo Allah ya ce an wajabta ma kowa ne akan sa, bawa ne, ɗa ne da sauransu. Karkashin wannan ya ce ga wata fa'ida mai kyau. Kenan idan da zakan da kai zai zama mutum ya auri mace amma bata tare ba tukunna, amma matarsa ce, to bai zama wajibi a kansa sai ya cire mata ba. Yawa, ta cire wa kan da kanta ko kuma babanta ya mene? Ya cire mata. Wannan kenan. Da wannan ya saka suka ce iza nashadatil mar'a fi waqti zakatil fitri, mace ce suka samu suka yi tutsu da mijinta, suka yi fada, aka yi ba daɗi ita da mijin, har aka wayi gari ta mene? Ta tafi abinta, ko kuma ta yi nushuzi, ta hana mijinta kwanciyan aure da ita. To malamai suka ce wannan fa cire zakkan fidda kai ɗinta yana kanta. Sai ta je can ta karata saboda mene? Saboda bakin halinta. Sai ta saya da kanta ta cire wa kanta. To wannan ne gwada maka kenan ashe idan mutum ya saki mace saki ɗaya, kuma gashi yau zai cire zakkan fidda kai. To cire wannan zakan yana kansa ko yana kanta? Yawwa. Wasu malamai suka ce yana kanta, sai dai idan shi bisa ihsaninsa, tunda saki ɗaya ne har yanzu matarsa ce, sai ya ga cewa bari ya haɗa ya cire mata. Idan ya cire babu laifi, ihsani ne a gare shi. Kamar yadda muka faɗa, idan mace ta zamo ba musulma ba, to ba a cire mata zakan da kai, don kuwa zakan da kai wa musulmi kawai ake cirewa. An gane wannan? Mun faɗi miqdar ɗin adadin abun, shine mudun nabi kenan namu ko, wanda yake matsayin mudu 1.5 a wato ainihin ƙasar Hausa. Abubuwan da ake cirewa zakan da kai, ba a cirewa da dankali, ba a cirewa da doya. Ina ba ta an gane. Amma ana cirewa da masara da shinkafa da wake da sauransu, wayan abubuwan da aka iya cirewa da su. Duk abin da ya shafi tsaba na abu za ka iya cirewa da shi. Wannan ni shine fahimtar da nake kansa. Wannan ne fito maka fili kenan, ashe ba a cire zakan da kai da mene? Da taliya. Ba a cirewa da mene? Da makaroni. Yawa, ba a cirewa da indomi. Yawa, fulawa ma. Yawa. A'a, ai ya kamata ne abin nan din, me asalin abin fulawa? Ba alkama ba, sai ka nemi alkama. Ala kana iya cirewa da alkama. Eh, zaka iya cirewa da alkama.
To duk da cewa akwai wasu malamai da suke gani idan abin ya zamo gari za a iya aunawa a gani, to a tsabansa ya yake, idan an nika ya zai dawo, sai suke gayi wannan miqdar din. To amma wannan dukkaninsa wani hanya ce wacce take mai tsayi, kai kawai abin da yake babu mene, babu shubuha a kansa, babu wani kai kawo. Lokacin bayar da zakkan fidda kai daga jiya 28 ko daga 28, 29 ya halatta duka ka mene, ka ba da zakkan fidda kai ɗinka. Wasu malamai ma suka ce tun daga 27, amma dai malaman da suka fi rinjayar da 28 jiya, yau 29, gobe kafin tafiya mene, idi, duka ya halatta ka bayar. An gane? Yawwa. To wannan shine. Don haka malamai suke cewa kenan da zarar rana yana wato ainihin rana ya faɗi a ranar 27, an shiga daren 28 ko, to daga wannan ranar ya halatta ka bayar da abinka. Wasu kuma suka ce a daga tulu'il fajr na 28, alfijir tana ketowa shikenan. Wannan zai sa mu gane cewa ya zaru fi man mata ba'da gurubi shamsi akhir yawmin min Ramadan, mutumin da ya rasu bayan rana ta faɗi a yau 29, wa alal qawli al-awwal takhruju anhu zakatul fitr, za a cire masa zakan da kai. Malamai suka ce za a cire masa, li'annahu kana mawjudan waqtu wujubiha, dan ya riga an ce an ga wata kafin ya rasu, rana ya faɗi, ko ba a ce an ga wata ba amma rana ya faɗi sai ya rasu, to ya kun cire masa wannan zakan da kai din, saboda ya shiga cikin waqtul wujub yana rayi. Amma da zai rasu kafin me, kafin waqtul wujub, ranan 27, 28 ya rasu, ana iya cirewa amma wajibcin cirewan bai shiga ba tukun, to babu cirewa a kansa. Kun fahimci magana? Wannan kenan. Saboda haka malamai suke cewa za mu sake gane wani fa'ida na daban, takhruju anhu zakatul fitr li'annahu kana mawjudan waqta wujubiha ala sani, wato ainihin la yakhruju minhu. Amma idan ya zama ya rasu kafin waqtul wujub, to babu cirewa a kansa. Kazalika wa kazalika man wulida ba'da ghurubi shamsi akhir yawmi Ramadan, yaro ne aka haifa amma bayan rana ta faɗi a 29 sai aka ce an ga wata a ranar, to shi ma akwai mene, akwai zakan da kai a kansa. An haife shi ne bayan me, bayan rana ta faɗi, to akwai zakan da kai a kansa. Kamar yadda inda za a haife shi bayan an dawo daga idi, nan kuma babu mene, babu zakan a kansa. Kun fahimci magana? Yawa. Da a ce iyalinka za ta aihu a ranar idi bayan an dawo daga idi, to babu zakan da kai akan wannan yaron. Amma da za ta aihu da asubahi ranar sallah kafin a tafi idi, to akwai zakan da kai yana cikin wanda da cire musu. Kun fahimci lissafin yadda yake ai? Saboda haka malamai suna dubi ne akan waqtul wujub, shine abin da ake dubawa. An gane magana? Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kaga wayannan abubuwa ne wanda yana da bukatan ƙwarai da gaske, in ba a karantar da mutane ba akwai aiki. Shine. Allah ya samu dace. Kamar yadda muka yi bayani, za a iya cirewa daga 28, 29 har zuwa kuma kafin a tafi idi. Matsala ta gaba da za mu ɗauka a nan shine matsalan idan mutum bai cire zakkan fidda kai ba a lokacin wajibcinta, yaya matsayinsa yake? Ya tsaya yana kuskunda har aka yi sallah a masallaci, kuma yana da halin cirewa bai cire ba, ko ya ce ya manta, tana faɗuwa a kansa? Ba ta faɗuwa a kansa. Dole in ka dawo ka cire ka ba wa mabukata. Laifin da kai ko mantuwan da kai sai ka yi ta addu'a Allah ya yafe maka, amma dai ka bayar. So zakan fidda kai ba wai irin abin da ba irin laifi ne wanda in ka bar shi kawai zaka ce ya shikenan ba, ya riga ya fada kanka, an dawo daga idi shikenan ba. To dole ka cire ka bayar a matsayin sadaka yanzu, amma dai ba zakan fidda kai ba ne. Sai ka yi ta addu'a Allah ya yafe maka.
Allah ya sa mu dace. Suwaye ake ba su zakkan fidda kai? Malamai sun yi magana akan waɗanda ake ba su zakkan fidda kai, su ne mutanen da jinsi takwas da Qur'ani yayi magana akan su wajen karɓan zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. Sune al fuqara, al masakin, al amilina 'alaiha, masu aikin karɓan zakka. Sune fakiri da miskini da mai aikin zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, wanda ake wa wa'azi, ana sa tsammanin zai iya shiga musulunci, ya fara dan bibiyan abubuwan musulunci. Wa fir riqab, sune wanda aka masa mukataba, bawa wanda ana sa tsammanin an sa masa kuɗin fansa ya zo ya fansi kansa, yanzu ba bayi ai. Wal garimi na wanda bashi ta masa katutu, in ya tashi fita ma da asusu bai yake barin gida saboda yan zuwa karɓan bashi. To masu bashi wanda bashi ya musu katutu ana ba su kuɗin zakka su yi abin. Wa fi sabilillah, da wanda ya kama hanya matafiyi. Wa fi sabilillah kai wanda ya fita jihadi. Wa ibn sabil, da matafiyi. Dukkan wa'annan su ne wa'anda ake ba su wannan zakka. Saboda haka yanzu muƙaddara mutum yana cikin wa'annan mutanen da aka ba su, sai aka zo aka kawo masa zakka, zakkan fidda kai mudu 30 shi shi kadai. Sai dubi ƴaƴansa guda uku ne, zai iya cirewa a ciki kuma ya ci ya sha. To ya halatta a cikin wanda aka kawo masa shi ma ya cire ya bayar. Ina ba ta an gane wannan ya halatta. A nan ne jihar Bauchi sai ya zamana kana da wasu mabukata amma a Misau suke. Sai ya zamana jihar Bauchi ta wadata cikin gari, kowa kusan yana da abin da zai ci. To ya halatta ɗauki wannan zakkan da kai ne, idan ka cire sai a kai ina, sai a kai Misau ko a kai Azare ko a kai Darazau ko wani abu. In kana Kano ne ko akwai a kai Ƙaraye ko a kai Bebeji ko ma ina ne za a iya kai maka. To amma yadda mutane suke ɗauka, masu kuɗi zai cire zakkan da kai ɗinsa. Idan ya cire zakkan da kai to yana da garinsu, saboda ta'assubanci shi ɗan yankin kaza ne, sai ya saka a mota ya ce a kai kaza a je a raba. Wannan bai halatta ba. Aya can garin ku akwai wanda za su cire ka bari su raba wa mutane. In kana sha'awan sadaka to sai ka ware wani abu ka tura musu da abinci. Amma idan akwai mabukata a kusa da kai, ka tsallake anguwanku, ka tsallake garinku, ka je ka raba, wannan ba daidai ba ne. Ka ba wa mabukatan da suke kusa da kai. Ina fata an gane. Kazalika ka cire zakan da kai, kana da yara da yawa, sai ka samu mudu 40. A mudu 40 ɗin nan zaka iya kasawa mudu 10 10 ka ba wa mutum nawa? Wa mutum huɗu. Ko mabukatan ya zama suna da yawa, sai ka kasa mudu biyar biyar. Ai mudu biyar ya ishi mutum ya ci abinci a gida. Sai ka kasa mudu biyar biyar. Wannan yayi. Ina fata an gane. In kuma ka ɗauki mudu 40 ɗin gaba ɗaya ka ba wa mutum ɗaya, wannan ma yayi. Duka yayi. An gane? Saboda haka wannan dai a takaicen takaitawa shine abin da ya shafi mas'ala ta me? Mas'ala ta zakkan da kai. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mutane su yi hankali musamman akan batu na magana yadda wato ainihin ake cire abin da kuma wannan ɗinsa, ka tabbatar ka cire shi yadda ya dace, saboda Allah madaukakin sarki sai kai abin da ya sa ka ne yake ba da lada. In kai abin da kake so to da ka ga abin da baka so a ranar tashin alkiyama kuwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mas'ala ta gaba da za mu karanta shine mas'alan ganin wata. Najeriya gidan matsala. Eh, shine akan ganin wata rigima, hayaniya, za a yi sama yawa a faɗo. Ita fa Najeriya komi rigima ne ma a cikinta ita. Ba wani abin da ba ƙarƙashin rigima yake tafiya ba. Yawa, 'yan siyasa a ƙarƙashin rigima suke tafiya, 'yan kasuwa ƙarƙashin rigima suke tafiya, malamai kullum a cikin rigima ake.
Yawa, ba wani abu wanda a Najeriya daidai ke tafiya, babu shi. Yawa. Shine wani bawan Allah ne ya ce, an ce ba wani abin da yake tafiya daidai a Najeriya, ya ce in banda ruwan gora, shi kadai ne ruwan gora ne kawai ke zaune kalau a Najeriya. Shi ne kawai idan an ajiye shi a shago, to to haka za a same shi, sai dai idan ka kaɗa shi, amma ba wani abin da yake tafiya daidai. Allah ya kyauta. Najeriya ƙasar mu ta gado kenan. Allah ya samu wanye lafiya. To yanzu bari ka ji, ka ga yau 29 nan? Idan aka ce maka ba a ga wata ba, kowa da irin sharhinsa, da masu hankali, da marasa hankali, da masu ilimi, da wanda ba su da ilimi, kowa sa baki zai yi. Yawa, to amma jiya na yi gargaɗi na kuma yi nasiha cewa matasa da matanmu da kowa da tsofinmu, wallahi mu yi hatara. Ka kiyayi kanka da ambatan abin da zai fito a bakinka na cewa kai ko an ce ba a ga wata ba kai ba za ka yi azumi ba. Wannan da annabi kake yi, ba da sarkin musulmi kake yi ba. Dinda ba sarkin musulmi ne ya saka azumi ba. Yawa, sarkin musulmi ba shi ya saka azumi ba, kuma shi dai ɗauki lada ya baka ba. Yawa, iyaka nashi sanarwa ne. Saboda haka mu kiyayi kanmu, mu kiyayi kanmu. Ka iya wa bakinka in an ce ba ga wata ba, shikenan. Mu ƙara guda ɗaya, sabon annabi in watan Ramadana ta shigo da suna murna, in da ta fita kuka suke yi, amma mu kuma idan da ta fita ne muke murna. Shine malam, mun gama mun kaɗe malam, wallahi tallahi. Wai Ramadana da ta fita yanzu wani murna yake saboda abin ya gama tsaya masa a wuya, ya rasa yanda zai yi. To wallahi sahabban annabi kuka suke idan da su rabu da Ramadana. Kuka, mutum ana rarrashin sa sharbar, zaka ga mutum yana kuka, matarsa tana rarrashin sa. Saboda mene? Saboda alkhairi mai yawa zai gushe. To amma mu a yanzu murna muke, muna shagali. Saboda zaka koma kana da kan shinkafa 3 times a rana. Eh mana malam. Shi ne ai ita Ramadana rufin asiri ne wallahi malam. Ba ƙaramin rufin asiri ba. Shine to amma mutanen mu malam kakan kasa gane hankalinsu ina ya tafi. Shine ana ta murna, ana ta murna. Zai huta kwana biyu. Allah ya sawake. So saboda haka ka ji tsoron Allah, ka shiga taitayinka, ka san me bakinka zai faɗa a yayin me? A yayin da Ramadana ta zo ta da ta wuce. Ramadana za ta wuce, ka iya wa bakinka. Ka iya wa bakinka. Allah ya samu wanye lafiya. To matsalan dai duk shekara ana nan in dai Najeriya ne kuma za a yi. Yawa, za a yi. Akwai wanda in aka fito aka ce an ga wata ba za su yadda ba, ba kuma za su yi sallan ba. Akwai wanda idan aka fito aka ce ba a gani ba, su ma ba za su yadda ba. A Najeriya kenan ai. Eh mana, shine. Shine. Ba za su yadda ba. Wanda suna nan suna zaune su sai an yi sallan ma da kwana biyu sai sun ga watan a sama jibgege tukunna kafin su kama nasu sallan. Eh. To haka ne. To ina mafita? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da hadisin Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce idza ra'aytumuhu, manzo Allah ya ce idan kuka ga jinjirin wata fasumu, ku ɗauki azumi. Wa idza ra'aytumuhu, in kuka gan shi, fa aftiru, ku sha ruwa. Ta wannan wajen bashi halatta, bashi halatta bayan an ga wata jagora ko shugaba ya fito ya ce wa mutane ba a gani ba, dan dai kawai yana bukatan ya daidaita mu da wata ƙasa. Ba shi halatta wannan. Yawa, in ba a gani ba ne, manzo Allah ba cewa yi idan kun gani ku ɓoye ku daidaita da wata ƙasa ba. A ba haka annabi ya faɗa ba. In dai an gani to ba la fa'ida ta kuma ka koma wai kana buƙatar wai ka haɗa mutane da wani waje. Ina ba ta an gane. Sai annabi ya ce fa in gumma alaikum, idan ta ɓuya muku, in ya tabbata watan ta ɓuya ba a ganta ba, To faqdiru lahu, to ku mene? Ku kaddara ta. An ji wannan? Ku kaddara. Wa anhu, daga gare shi Ibnu Umar kenan ya sake rawaito hadisi. Wannan hadisin yana nan, Imam Bukhari ya rawaito shi. Ya sake rawaito wani hadisin da Imam Bukhari ya rawaito again, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shahru tis'un wa ishiruna layla, ya ce shi wata kwana 29 ne. Fala tasumu hatta tarawhu, kada ku yi azumi sai kun gan shi. Fa in gumma alaikum, idan ya buya muku, fa akmilul iddata 30. Manzo Allah ce to ku cika irgen ku ya zamo 30 za ku yi, sai ku sha ruwa. Lokacin da ka ga ba a gani ba, aka ce maka ba a gani ba, za a yi 30, ka fito ka ce ba za ka yi ba, to da wa kake yi? Wai da wa kake yi? Da annabi. Shine sai na ce ajiya, na ce to ka tafi 29 da ka yi ma dan Allah, ka je ka ce wa Allah baka buƙata, ya shafe ladan, baka so. Ka gani ko Allah na da wani asara akan wannan. Ko ka yi azumi ko kar ka yi, wannan dai matsalar ka ce. Yawa, shi dai Allah Allah ne, yana kuma nan. Kar ka manta kai kana yin azumi ma akwai waɗanda ma ba su yarda da Allah ba kuma suna nan. Ballantana kai sabon ɗan iska. Eh mana, kai sabon ɗan iska ne kai. A cikin masu raina Allah kai sabon ɗan iska ne. Ta ma ba abin da ya rage Allah da wannan, shi dai ya gama maka komi. Tunda ya baka, ba sayan numfashi da kake sha kake yi ba, ƙasan da kake takawa ba saya kai ba, amma titin da kake hawa na gwamnatin ku sai ka biya tax ake biya. Shi Allah duk kyauta ya baka, bai ce kuma yana buƙatar wani abu ba. Amma ya rage naka. Ruwan da yake sauka daga sama nawa muke biya? To amma wanda famfo za ta jawo sai ka biya ƙarshen wata. Hasken rana da kake sha nawa ka biya? Nawa kake biya a hasken rana? Solan gidanka kuma nawa ka hada maka? Nawa kake biya solan da take ɗaukan wuta? Nawa kake biya da Allah ya saki? To solan nawa ka hada ta akan gidanka? Mutane duka ba sa wannan lissafin. Yawa. Don Allah ya maka wannan gatan, shine abin da zaka saka masa, bari ka mene? Bari Allah ga abin da annabi ya turo, annabin sai ya faɗa, ka ce kai ba za ka yi ba, to kar ka yi. In kai ma Allah ya la'ane ka, ka bar shi. Shine tunda mutane ba su san waye Allah ba, wallahi malam. Akwai raina Allah da fusata Allah da cin mutuncin Allah a cikin wannan magana. A ce maka ba a ga wata ba za a ƙara azumi guda ɗaya, ka ce wai kai babu wanda ya isa ya saka kai, to kar ka yi. Allah ya la'ane ka ma an kai. Kar ka yi, ka bari. Wanda kai ma ka je ka goge, ka gani ko Allah na da wata asara cikin wannan. Amma ka sani duk abin da ya same ka fa bima kasabat aydikum ne, abin da hannunka ya girba maka ne. Kuma Allah nan shine cikin nufinsa ne akwai hawan jini, akwai ulcer, akwai paralyze, duk wannan a cikin mashi'arsa suke. Kuma shi yana iya kamo a lokacin da ma ba za ka iya tunawa ba. Yawa, common oxygen jiya muke magana a nan ai. Oxygen ɗin da zaka je asibiti a manna maka ita 24 hours kusan 20,000 ne ko 23 ake biya na kwana ɗaya. Yanzu gashi kana shanta arha, baka ma tantancewa da nawa kake sha. A ya mana malam. A to ka irga ka gani malam, na wata guda kawai oxygen ɗin wata guda da ka sha in biya za ka yi yanzu wanda Allah yake bayarwa a kyauta, 100,000 nawa ne? Miliyan nawa za ka biya? A asibiti da a manna maka ita a 23,000 ne duk rana ɗaya. To nawa ka biya Allah ya baka wannan? Nawa kake biya? So mutane duk ba sa wannan lissafin saboda ba su san Allah ba wallahi. Shine ba sa iya gane ni'iman da Allah ya musu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yawa, hatta wutar lantarkin yana tafiya ne da mene? Sai da ni'iman Allah tukunne yake tafiya. Karafun da yake juya su, ruwan da yake ciki, mutane ne suka samar da ruwa? Duka wannan aikin Allah ne, kuma a kyauta yake ba mu, bai ce mu biya shi wani tax ba. Haka kawai ya ba mu shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To amma Allah ya bayar, gwamnatin kasan ka ba za ta baka ba sai ka biya. To amma ka zo ka zauna ana ce kai azumi ɗaya ka ƙara ɗaya ka ce wai ba za ka yi ba. A To ka kiyaye kanka, Allah ya sawake. Saboda haka in aka ce ba a ga wata ba, ka ɗauki azumi, ɗauki azumi kawai ka cika a wuce wajen. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Ma'arifatul hilali bir ru'yati la bil hisabi. Malamai suka ce ganin wata ana ganin sa ne da ido, ba wai ana gane shi ba, ana kallon sa ba ne da irge ko kuma da microscope ba. Me sunan abin da suke karansa? A ba microscope ba, akwai sunan sa na asali wannan abin da suke abin nan din. Tele menene suke ce masa? Abin nan sunansa ya dan kwanta mun. Telescope ne ko? Telescope ne. Shi ba microscope ba ne ba, telescope. To ba da shi ake dubawa ba a ce za a daura mutane akan azumi ba. Ina fata an gane. Yawa, kaga rigiman da ko duk shekara ake da su Malam Musa Lukuwa kenan. Yawa, su ba su yarda da wannan tsarin ba. Shine. Kuma wallahi suna da gaskiya, akwai abubuwan da in ka bibiya zaka ga wallahi suna da gaskiya, sun fi kusan sarkin musulmin gaskiya akan abubuwan da suke tafiya a wasu lokuta. Saboda haka mutum ka yi bincike mai kyau, in dai sarkin musulmi ya ji tsoron Allah, in dai an ga wata aka ce an gani, a gaya ma mutane an ga wata kawai. Shine. Kana zo a dinga haifar da dajja ana raba kan mutane. Saboda kaga mutum yanzu a ce gari 1, 2, 3, 4, 5 sun gani, amma sai aka ce Saudiya bata gani ba. To ya zaka ka gamsar da mutane har su fahimta? Shine abin da yake kawo kekkecewan ba wani abu ba. Yawa. To haka Allah ya kaddara, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Allah ya samu wanye lafiya. So saboda haka hanyar ganin wata, inji malamai na addinin musulunci, suka ce yana halatta ne da mi? Da gani da ido, ba wai da irge ba haka kawai da molanka ba, ko kuma da telescope. Saboda manzo Allah ya faɗa, inna ummatan ummiya la naktubu wa la nahsib ash-shahru hakaza wa hakaza. Mu al'umma ce wacce ba ma dogara da wannan telescope din. Wata zai iya zama 29, zai iya zama nawa? 30. Ba rattaba shi kawai muke mu rubuta wannan 30 ba ne wannan 29 ba, a za a duba ne an gani shikenan. An gane? Wannan kenan. Idan aka ce maka ganin wata na Shawwal, malamai sun yi ittifaki akan cewa la yakfi fi isbati hilali Shawwal shahadatun wahid. Suka ce idan mutum ɗaya ga watan Shawwal shi shi kadai, to ba a sa mutane su bar azumi. Wasu malamai suka ce haka suka faɗa. Suka ce wa inna ma la yaqbalu fihi illa shahadatu adilaini, sai an samu shaidu mutum biyu da suke gwada cewa sun gani. Zai iya yiwuwa kawai ya ji yunwa ne da kyau kawai ya zo ya ce ya ga wani saman wani area ya ce menene? Ya ce karamar wata ne. Yawa, amma idan aka samu mutum biyu sun gani shi kenan.
Amma shi wannan watan ne kawai ake da
Shi ne kadai.
Eh?
A su biyu dai, da shi a samu mutum biyu. A gane? Da shi a samu mutum biyu, kaga an samu nawa kenan? A da shi da cikan na biyun, su biyu kawai. Yawa. An samu su biyu da shi da wani sun gani shi kenan. An samu sama da haka ma fa lillahi alhamdu, wannan babu laifi akai. Wa alaikum salam. Ina ba ta an gane. Yawa, to wannan akan Shawwal kenan. Sadaka azumin Shawwal ku gane, amma Ramadana, azumin Ramadana ana yardan ganin mutum ɗaya. Idan mutum ɗaya ce ya ga watan Ramadana, ana iya ɗaukan azumi. Amma idan Shawwal ne ya zo mutum ɗaya zo ya ce ya gani, ba a yarda da shi sai an samu shaida nawa? Sai an samu shaida biyu. Me dalili? Saboda hikiman shari'a akan wannan ta iya yiwa kwana 29 da yayi yana jin yunwan nan ya faga jini. Ba ku gane ba? Yawa. Yana buƙatan hutawa, sai ya zo duk gari ko kai na mahaukaci duk duniya shi kaɗai ne ya gani. Kawai sai ya zo ya ce mene? Ya zo kawai saboda yana buƙatar shi kawai ya gaji da azumin nan, kawai ƙarshe ya zo ya ce mene? Ai ya ga watan nan kuma bai gani ba, eriyan wani gida kawai gani ya ɗan lankwashi. Sai ya zata wata ne kawai zo ya ɗaura ku a kai.
To idan mutum ɗaya ne ya gani ba a yarda da shi na Shawwal. Amma Ramadana idan mutum ya ce ya gani, to fa lillahi alhamdu, an masa interview a tsallake za a iya ɗauka. An gane? Wannan kenan. Duk da cewa wannan bayanin Ibn Hazmin da shi da Abu Thawr sun yi ta'ayyidi akan wannan, Imam Shaukani ma ya ƙarfafa wannan bayanin, Ibn Rushdi ya karkata zuwa ga wannan shi ma akan wannan. Jamhurul ulama suna tafiya ne akan cewa ba a yin azumi sai idan an ga wata, ba a ajiye azumi sai idan an ga wata. Sai suka ce fa in gumma alaikum fa akmilu 30, idan ta bace a cika 30. Fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru, idan mutum biyu suka gani to ku yi azumi kuma ku ajiye. An gane? Wannan kenan. To sai mu dawo magana akan wanda ya ga wata shi shi kadai. Mutum ne ya ga wata amma shi kadai ya ga wata. Shi kadai ya ga wata, marra alhilala wahdahu, shi kadai ya ga wata, ya tabbata ya gani. Farudda qawluhu, sai aka mayar da maganarsa, ba a yadda ba. Aka ki yadda da maganarsa. Yayi za a yi da shi? Malamai suka ce akwai magana uku a kansa. Magana na farko, annahu yasumu idara alai idara ahilal, in watan Ramadan ne zai azumi shi tunda ya gani. Idan kuma na ajiyewa ne, watan Shawwal ya gani, to zai ajiye shi shi kadai. Li Allah yukhalifu jama'a, saboda ba a so ya saba wa mutane. To a nan wajen ne kaga mu shine a dalilin da ya saka koda ya tabbata a wasu lokuta irin zargin da su wato ainihin dattijon malami Sheikh Malam Musa Luko suke yi akan cewa sarkin musulmi akan sanar da shi yake faɗa a wasu lokuta. In ya tabbata wannan haka ne, to kaga saboda gudun inshiqaqil muslimin ne yasa sai mu haƙura mu yi sallah tare da mutane. Amma idan ya tabbata yanzu, sai yasa nake faɗa suna da gaskiya akan abin da suke kai. Idan ya tabbata cewa an ga wata a Zamfara, an gani a Katsina, an gani a Nijar, an gani a Bauchi, an gani a Gombe, an gani a Kaduna, an gani a Abuja, gashi a Naija, gashi a kaza, Lagos sun ce sun gani, garuruwa nawa? Ghana ma an ce an gani masalan, kwatsam sai ta bayyana ba gani a Saudiya ba. Sai ka ji wani magana da neman ya canja. To a nan wajen ya za ka yi? Sai sarkin musulmi sai ya fito ya ce ba ga wata ba. Kuma alhalin su sun san an gani. Yanzu kaga an datsa kan musulmai. Kusan in ka ebi musulmi 70% da su bi maganarsa. Haka ne? 30% da su bi maganar malaman da suka ce ayi mene? An ga wata. Suwa suka fi yawa? To a wannan lokacin idan mun aminta da ganin watan wanda muka gaya ni, wanda muka tabbatar ya faɗa, to shikenan sai ka ajiye azumin, saboda ba azumi ranar sallah. Amma ranar idi fa zai kasance ranar yaushe ne? Ranar da mutane suke hawa. Kun fahimta? Saboda gudun inshiqaqil musulmi shine abin da suke faɗa a nan wajen. Saboda gudun rarrabewan kan musulmai a daddatsa su. To ba zai yi ka ware kanka ka je ka ce da ka yi sallah ba, sai ka jira a yi sallah tare da mutane, amma kai ka san an riga an ga wata. Idan laifi ne wannan jagoran musulmi shi dai kwashe ran tashin alkiyama can ya karata. An ga wata ya ce ba a gani ba, to shine. To me dalili aka haka shine? Dalili aka haka shine, ni wannan ita ce fahimta ta. Saboda gudun mene daddatsa kan musulmai sai a hakura da sallar sai yaushe? Sai ranar da mutane da su yi, ranar da shi shugaban ya faɗa. An gane? Wannan kenan. Dalili akan haka shine, inda yanzu za a ce ba a ga watan ba, shugaban ya faɗa, malaman ma an yi ittifaki ba ga watan ba. Mun ɗauki azumi ranar 30, ƙarfe 10 kawai sai ga watan a sama. Ko ƙarfe 3, 4 na yamma sai ga wata. Kaga dole mu sha ruwa dan ba a sallah. Ba azumi ranar sallah. Haka ne? To amma sallan idi fa, za mu tafi idi a ranar? Yaushe za mu je? Dole sai dai washe gari. Kaga kenan ashe yin haƙuri a rana ɗaya dan baka yi sallan ba, ba matsala ba ne saboda wata uzuri dan a haɗa kan musulmi. Sai a je a yi sallar rana guda. Amma kuma azumin in dai har ka tabbatar ka gani, Kuma ka yadda da maganan cewa an ga wata, to ba shi halatta kai azumi ranar sallah. Sai ka jira, amma sallar ran da mutane za su yi ranar za ku yi. Wannan ita ce matsayata. Ina fata an gane. Wannan ita ce matsayata, sallah a yi shi ranar da mutane suke yi. Sarkin musulmi ya ji tsoron Allah. Idan an ga wata, a ce an ga wata wa mutane. Idan ba a gani ba, a jira mutane su ji tsoron Allah sai sun gani. Ya ji tsoron Allah, ya dinga karɓan shawari, ya kuma dinga sauraron malamai cewa ga abin da yake akwai. Amma wannan inshiqaq ɗin da ake yi wa al'umman musulmi, wallahi tallahi duk za a je gaban Allah kowa zai yi bayani. Za a je gaban Allah zai yi bayani. Wannan kenan. A wai shi tunanin da yake yi shine ƙoƙari wajen ittihadul ummal islamiyya, wai ya hada kan al'ummar musulmi ya zama muna tafiya daidai da mene? Da Saudiya, saboda rayon mu Arafa da sauransu. Wannan abu ne mai kyau, amma ba akan farillan da mene aka tabbatar ta riga ta kare ba. Farilla ne ta riga ta kare. Shikenan. An gane wannan? To saboda haka wanda ya ga wata shi shi kadai dai azumin sa shi shi kadai. Amma magana na biyu, yasumu bi ru'yati wala yuftiru illa ma'an nas. Mutun zai yi idan ya ga watan Ramadana to zai yi azumi. Amma idan aka ce ya ga wata shi shi kadai na ajiye azumi, to dole ne ya sha ruwa tare da mutane. Magana malamai na biyu haka suka yi magana. Malamai na uku suka ce la ya'malu bi ru'yatihi, mutum ba zai yi aiki da ganinsa ba, fa yasumu ma'an nas wa yuftiru ma'ahum. Zai yi azumi ne tare da mutane kuma zai sha ruwa tare da su, saboda saumukum, manzo Allah ya faɗa, saumukum yawma tasumun, ku yi azumi ranar da mutane suke yi, wa fitrukum yawma tufdirun, ranar shan ruwan ku ran da mutane suke sha, wa adhakum yawma tadhun, ranan yankan ku ranan da suke yanka ne. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka, saboda a haɗa kan al'umma da Allah, ya kamata wannan al'amari a duba shi domin ittihadul ummal islamiyya a waje guda. Hada cika azumi ya zamo mene? Ya zamo 30, wannan tabbatacce ne, domin hada idan ba a ga wata ba babu wani dalilin da zai sa ajiye azumi, sai mutane su iya wa bakin su kamar yadda muka faɗa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan rigima da take faruwa a duk shekara, aikin kenan, to sai dai Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya kawai. Abinda za mu karanta shine as-sawmu yawmu shak, shine ka ayyakuna lazi ra'al hilal lam yahdur inda al-qadi illa fi asna'in nahar. Mutun ne ya ga wata amma bai zo wajen alƙali da dai masa interview a warware matsalan ba, daga can akwai nisa kuma ya rasa network, yan kidnapping sun katse network din wajen, bai iso ba sai ƙarfe 12 na rana, kuma an ga watan, kuma mutane sun ɗauki azumi 30. To ya za a yi? Aw an yarahu al-hilal min an-nahar qabla az-zawal wa nahwi dhalika fala yakhlu min adi arba. Malamai suka ce maganganun sa bai fita kan abu huɗu. Ay yakuna qad sama yawm ash-shak bi niyyatin annahu min Ramadan kama huwa, fa hadha yujzi'uhu siyamuhu bila khilaf. Ay yakuna qad sama hadha al-yawm tatawwu'an aw bi niyyatin mu'allaqa la yujzi'uhu li'annahu yajibu ta'yin an-niyya wa i'tiqadihi annahu yasumu Ramadan. Kama azumi wata Ramadan kenan. Mutum sai zamana mutum ya ɗauki niyya, to wannan babu laifi akai. Amma magana muke akan shan ruwa. Shi mutum ya wayi gari yana da niyyan ya ɗauki azumi, summa ya tayakkanu asna'an nahar, da rana sai ya bayyana masa, wa qabla an yat'ama aw yashraba shay'an. Ki wannan ma batun Ramadana ne, na fi son mu yi magana akan na sallah ne. Batu akan maganan na sallah, idan da tsakiyar rana labarin ya zo, to a lokacin fa dole ka yanke sosai. Ƙarfe 1 labari ya zo muku an riga an ga wata, shikenan ya tabbata azumi, shikenan ya kare. Kamar yadda in ta bayyana ranan a sama babu gaddama, wata ta bayyana kai a sama, shikenan ai magana ya riga ya kare, sai ka yanke azumi, wa shigari kuma sai a tafi mene? Sai a tafi idi. To ta taburza na gaba shine izaru'u alhilal fi baladin fa hal yalzamu sa'ir albilad. Idan aka ga wata a wani gari, shin sauran garuruwa dole ne sai sun sha ruwa?
Wannan akwai maganganu shi ma a kansa. Magana na farko, magana uku aka yi. Maganar Malikiya da Hanafiya da badu Shafi'iyya suka ce iza ra'aytumuhu fasumu, annabi yana nufin likullil muslimina ne, saboda haka aka ce an ga wata dole ne ku sha ruwa gaba ɗayan ku. Lana zalika aqrabu ila ittihadil muslimin, ce wannan saboda yafi a hada kan musulmai gaba ɗaya, wa tauhidu kalimatihim, a hada maganar su a waje ɗaya, wa lisuhulati littisali bayna tarafai al-ma'mura, kuma wannan yafi sauƙi a hada tsakanin mutane din, al'umman da suke rayuwa. Abu na biyu, anna li kulli baladin tahta wilayatin wahidatin ru'yatuhum, kowace gari tana da ganinta, garin da take da gwamna da ganinta, garin ƙasar da take da shugaban ƙasa da ganinta. Wannan shine abin da Ibn Munzir ya zaba da Ikrama da Qasim da Salim da Ishaq bin Rahuya. Dalilin sun shine abin da ya tabbata daga Maula Ibn Abbas, ya ce qadimtu Sham, ya ce na zo Sham, wastahalla alayya hilalu Ramadan, sai na zo na tarar da wata, wato ainihin wata Ramadan ya kama, jinjirin wata, wa ana bi Sham, ya ce ni ina Sham, fara'ayna al-hilala lailatal juma'a, mun ga jinjirin wata ranar Juma'a. Summa qadimtu al-madinata, na zo Madina, fi akhir shahr, a ƙarshen wata. Fasalani Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya tambaye ni, summa zakara al-hilala, sai ya ambace ni ta mun jinjirin wata. Fa kala, sai ya ce mata ra'aytumul hilala, yaushe ga wata? Kala, sai ya ce qultu, nace ra'aynahu lailatal juma'a, mun gani ran Juma'a ne. Fa kala, sai ya ce anta ra'aytahu lailatal juma'a, kai ka gani ran Juma'a? Qultu, nace na'am eh. Wa ra'awhu an-nas, mutane sun gani, wa samu, suka yi azumi, wa sama Muawiya, Muawiya azumi. Fa kala, sai ya ce lakinna ra'ayna lailatas sabti, ya ce amma mu mun gani ne ranar Asabar. Kaga an samu mancin kwana ɗaya a tsakaninsu, wayannan sun gani Juma'a, wayannan sun gani Asabar, kuma a Madina da Makka da ina da Sham da Syria. Yace fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 aw narahu, ya ce ba za mu gushe ba, mu muna za mu cika azumin mu, tunda sun dare su da kwana ɗaya, in mun gan shi shikenan, ba mu gani ba kuma fa za mu kai 30. Sai ce ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi, ya ce ba za ku takaita da ganin Muawiya ba da azumin sa? Fa kada ya ce la, ya ce ba za mu yi amfani da ganin sa ba, haka za amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka manzo Allah ya mana umarni. To kaga fahimta na biyu shine kowace ƙasa ta yi amfani da ganin ta, wannan ma akwai shi. Wannan shine fahimtan su Malam Musa Lukuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, suna da dalilan su masu ƙarfi akan wannan. Haka ne, idan an ce an ga wata a garin mu kawai a ajiye azumi, in an gani kuma mu ɗauka. Saudiya da ganinta, mu ma da ganin mu. Haka ne. Batu na uku, annahu yajibu as-sawmu 'ala al-bilad allati la takhtalifu matali'aha, ya zama wajibi dukkanin garin da yanayin wato ainihin hudowansu ko faduwar ranarsu ya zamo ɗaya, to haka ce an ga wata da su hada a tare su yi. Wannan shine magana Imam Shafi'i da Ba'dul Malikiyya da Hanafiya da sauransu, shine kuma magana Sheikhul Islam. Yace hazal qaulul alwasl fil mas'ala, shine tsaka-tsakiya, fa innal matali takhtalif bi ittifaqi ahli al ma'rifa, tana samun bambanci hudowan shi wannan wata din. Fa in ittafaqat luzu lazima shams, in aka lazima as-sawm, idan tayi in aka yi ittifaki akan ta hudo, to kawai ku ɗauki azumi gaba ɗayan ku. Masana aka ce an ga wata a Niger, to Najeriya da su, saboda lokacin faduwar ranar mu ɗaya ne. An gane wannan kenan. Ya aka ce an gani a Togo, to da su da Ghana su tsakanin su lokacin su iri ɗaya ne. Dan tsakaninmu da Ghana akwai awa ɗaya a tsakani, sai rana ya faɗi da awa ɗaya yake faɗuwa a Ghana. An gane? Yanzu muna ƙarfe 7, to su ƙarfe 6 ne a wajensu. Kaga muna da bambancin awa ɗaya. Tsakaninmu da Saudiya fa kusan awa 4 ne ko awa 3 da wani abu ai. Kaga da bambancin matsale tsakaninmu da su. Wannan kenan. Ja'amal qawlu al-awwal bi adami itibari ikhtilaf al-matali fa huwa mukhalifun lima huwa sabitun bid-darura min ikhtilaf al-awqat, fa innahu law ghabat ash-shamsu fi al-mashriq falaysa li ahli al-maghrib al-fitr ittifaqan. Yace saboda ba a dubi da yanayin faduwar rana, kowa da ya dubi da faduwansa ne. To haka ma a ganin wata. Dan yanzu da rana zai faɗi a Saudiya sauran mana awa 3, ya halatta mu sha ruwa? A ya halatta mu sha ruwa? To haka kuma yadda bai halatta mu sha ruwa ba, to haka kuma bai halatta dan sun ga wata a ce mu ma mun gani ba, dan ba su gani ba kuma mu mun gani a ce mu ba mu gani ba. Kun ji magana? Saboda haka batu ne na ilimi, tattaunawa ne na ilimi ake buƙata akan abu, ba batu ne na hayaniya da kowa zai shiga ba. Yawa. So saboda haka kaga da wannan kenan zai sa Suwa kake ganin suka fi ƙarfin gaskiya? Masu ganin cewa idan me kowace ƙasa ta yi amfani da ganinta. Yawa. To amma zo an hargitsa mu, an haifar da damuwa a cikinmu da sauransu. An kuma ki a tsaya a dubi abin da kallo irin na ilimi. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. So wannan su ne abubuwan da insha Allah ta'ala za mu iya karantawa. Iyaka nasihan da muke yi akan cewa a ji tsoron Allah, a daina gwara kan al'umma, a bar al'umma su yi dubi zuwa ga abin da zai wato ainihin amfanar da su kuma su amfana da shi da ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Batu na gaba a taƙaice dan karanta shi shine batu akan haduwan Idi da Juma'a. Dan idan ba a ga wata ba a yau, gobe da tashi da azumi, kuma mu za mu cika insha Allah ta'ala. Da mun cika kuma za a yi sallah ranar yaushe kenan? Ranar Juma'a. To sallah ranar Juma'a idan ya haɗu yanzu ga Idi biyu, Juma'a Idi ne, Idi ma Idi ne. Haka ne? Haka ne? To, ka san Najeriya ita fa komi rigima ne. Yawa. To saboda haka sai an yi rigima yadda aka saba, sai an buga ta. So yaya wannan abin zai kasance? Akan wannan ajiya na yi na karanta mas'ala din, saboda haka mai kawai zan dan sake kaɗan magana Imam Shaukani zan kawo yanzu. Kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Fiqh Sunna mujalladi na 1 shafi na 597, yana cewa man sallal Eid, duk wanda ya bar sallan Idi, duk wanda yayi sallan Idi, wa takhallafa anil jumu'a, sai ya bar sallan Juma'a, fa hal yalzamuhu zuhur, shin dole zai je azhar ko ba zai yi ba? Ce jaa fi athar Ata fi qissati Ibn Zubair, ya ce fa sallal jumu'a raka'ataini. Abdullah ibn Zubair yayi sallan Juma'a da Idi raka'a biyu bukratan salatal fitri, sallan Idin kawai yayi da safi kamar yadda aka saba da duru-duru. Summa lam yazid alaihima hatta sallal asr, bai ƙara wani sallah ba sai sallar asr. Ata ya ce fa ammal fuqaha, amma wanda suka fahimci addini, falam yaqulu fi dhalika, ba su ce masa komai akan haka ba. Akwai sahabbai a lokacin malamai suka yi shiru da bakin su. Wa amma man lam yafqa, amma wanda bai gane ba, wanda bai fahimci addini ba, ha, fa ankara zalika, sai inkari akan haka. In ji Ata, ba ban ji ni ba. Ka san yanzu zai ce ai ya gaya wa malaman mujahilai, haka zaka ji suna faɗa. Wato shi karatu dan da ke kowa yake yi, haka yake. Kala Ata ya ce ni ma fada da farko ina cikin wanda ba su fahimci addinin ba. Walaqad ankartu ana, ya ce ni ma da kaina na yi inkari akan cewa dan me yasa ba za a je ayi azhar ba, tunda ba a yi mena ba, ba a yi Juma'a ba. Yace da ina yin wasallaitun zuhura, kuma nakan yi sallan azhar yawma izin a wannan rana, hatta balagana, ya ce har sai da labari ya kai mana annal idaini, idan idi biyu suka haɗu, ga Juma'a ga mene, ga Idi, kana iza shama'a, in suka haɗe a rana ɗaya, kazalika sallaya wahidatan, sallah ɗaya ake mata, da kayi shi kenan ka je kai baccinka, an yafe maka Juma'a. An ji wannan? Imamu Shaukani ya ce zahiruhu, ya ce abin da yake fili a fili akan wannan maganan, annahu lam yusalli zuhra. Wallahi Abdullahi bin Zubair bai yi sallan azhar ba. Lokacin Abdullahi bin Zubair ɗin nan shine fa shugaban kasa. Daular Zubairiya ne. Yana Makka. Shine shugaban kasa lokacin, ya jagoranta mutane yake yi. Shugaba ne kuma sahabi ne babba. Yace wa fi anna al-juma'a idza saqatat bi wajhin min al-mujuhi al-musawwaga lam yajib ala man saqatat anhu an yusalli az-zuhra, wanda ta faɗi masa baya yin azhar. To idan sallan Juma'a ta faɗi maka, dan me yasa dace ka je kai azhar? In dai zaka yi azhar, ai kai Juma'a kawai. Yace wa zahiru annahu yaqulu bidhalika alqa'iluna bi anna al-juma'a al-asl, wasu na cewa ai abin da yake zahiri shine Juma'a, in dai zaka yi azhar to ka je ka yi ta kawai. Wa anta khabirun bi anna alladhi iftaradahu Allah ta'ala ala ibadi fi yawm al-jum'a huwa salatu al-jum'a. Kai ka riga ka sani abin da Allah ya farlanta wa mutane ran Juma'a shine sallan Juma'a, ba wai sallan azhar ba.
Fa ijabu zuhuri ala man tarakaha li uzrin aw li ghairi uzrin mutajin ila dalilin. Saboda haka duk wanda zai wajabta wa mutane su je su yi azhar, dole sai ka kawo mana dalili, ba da molanka ba. Yawa, ba kawai dan kai dan ƙungiya ba ne. A'a, sai ka kawo dalili. Yace saboda haka wannan magana fa ina Imamu Shaukani ne, gashi nan littafi ne. Yawa, gashi nan magana ne Imamu Shaukani yake yi, magana ne na ilimi. Gashi nan kuma a cikin wannan littafin magana ne a cikin na Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar. Nailul Awtar ga kuma ikhtisarin maganan gashi nan a cikin Sahih Fiqh Sunna mujalladi na 1. Amma zo a dinga gwara mutane da maganganun banza. Waɗanda suka tsaya da ilimi, suka karanta abin da suka karanta, za su yi aiki da shi. A zuwa na cewa su ne wai yan taratsi, su ne jahilai. Alan kai ne cikakken typical jahili, da takaddanka na zur, takaddan PhD na zur, takaddan professorship na zur. Shine abin ya tsaya ne? Ya yana zuwa, barin duba, amma yana tafiya. Yana tafiya. Ina ba ta an gane. Saboda haka batu ne akan mene? Batun kenan. Yawa. Sai ya ce saboda haka wala dalila yuslihu litamassuki bihi ala dhalika fi ma'alam. Yace babu wani dalilin da daka zo kace mutane su yi riko da sallan azhar haka kawai, babu wannan dalilin. Kaji? Kaji ko? Ba dalili da daka zo ka daura mutane kace sai sun yi sallan azhar, kai dan ƙungiya baka da wannan dalilin. Yawa. Wannan maganan ba maganan mu ba ne, ba kuma maganan malamin mu ba ne, magana ne na ilimi. Gashi na a cikin littafi, tunda wannan littafin ma ba Malam Idris ne buga ba. Allah ya masa rahama, ba shi ya buga ba, shi ma samu yayi karanta. Yawa. Yau suna maganan banza wa mutane. Shine da an fara magana su cewa ana kawo mutane taratsi, asali su ne yan taratsi, yan raba kan al'umma. Abu na littafi na ilimi ka ce wai ba za a yi ba, wai abin da kai kake ganin kai shine daidai, saboda addinin naka ne ko babanka ne ya yanka addinin ya ce mutane su yi, saboda tsaban su raina mutane. Yawa, shi yasa kaga wayannan dakon takaddun da ake ta yi din professor wane ne wane ne, wallahi wani lokaci sharri ne ma a cikin al'umma. Dan wanda bai cancanta ba, wallahi ta'ala zai zo ya ta daura mutane akan ra'ayinsa, yana gana shi professor ne. Shine a ajiye maganganun magabata a kama maganarsa, shi professor ne na wannan zamanin, emeritus ne shi, saboda ya je ya ɗauko dakon wata takarda a wata jami'a. To wallahi babu wanda ya isa ya ce wai haka kawai saboda ra'ayin kawai za mu je mu ajiye abin da muka san gaskiya ne mun karanta shi, baka isa ba wallahi. Sadaka shi yasa jiya na faɗa nake cewa duk wani ɗan ƙungiyar da ya fito ya zo ya maganganun banza ko 12 na dare ya kafa kyamararsa, to ƙarfe 1 za mu bi shi mu kankare shi. Shine sosai, a sosai malam. Yawa, shine qultu, ya ce sai nace amma isqatu zuhri amman lam yusalli al-jumu'a wa qad salla al-eid fala a'lamu anna ahadan min as-sahaba wafaqahu alai ala annahu qad ja'a an ata nafsu. Yace amma faduwan sallan azhar akan wanda bai sallaci juma'a ba, ya ce ban san wani cikin sahabbai da ya wafaka irin wannan ba. Sai dai Ata bin Abi Rabah kansa ya ce ishtama idani fi ahadi Ibn Zubair fa salla bihim al-eid. Yace idi sun hadu guda biyu, Ibn Zubair a lokacinsa sai sallan idi wa mutane, sun masalla bihimul jumu'a, yayi sallan juma'a wa mutane, salata zuhuri arba'an. Yace kuma sannan yayi sallan wato ainihin juma'a wa mutane, amma kuma bai sallan azhar wadda take da raka'a huɗu ba. A'a, yayi wancan shikenan. To wannan shine abubuwan da suka yi bayani akai. Sun yi bayani akan cewa idan mutum yana gudun duk wannan khilafin, ka je ka yi sallan idin ka, ka zo ka yi juma'anka. Wannan shine abin da zan karanta. Ba mu face duk wanda yayi sallan juma'a yayi laifi ba. Ku gane wannan magana. Babu inda annabi ya ce wanda bai yi sallan juma'a ranar idi yayi laifi. Mu ma bakin mu bai taba faɗan wannan maganan ba. Amma cewa muka yi idan muka yi idi in ta haɗu ranar juma'a to ba juma'a ba azhar. Akwai wannan fahimtar. Wanda yake ga cewa yayi idi zai dawo ya zo yayi juma'a yana da ladansa. To amma abin da muke faɗa shine dan me yasa da ka zarge mu da cewa wai mu ƴan taratsi ne saboda mun faɗa abin da annabi ya ce a yi? Kawai saboda ka je ka karɓo kayo dakon professorship ɗinka, kayo dakon PhD ɗinka, kawai ka zo kana daina mutane maganan da annabi ya yi Sahabbai suka rayu akai ya zama zafin kai a wajenka saboda kawai kai professor ne, to baka isa ba. Saboda kai kawai PhD ka je kai, baka isa ba, kuma ka ce a ja baki a yi shiru saboda ana tsoron ka. Mala'iku ne suka karantar da kai? Kowa ya karantar da kai? Kai ma karatu ka je kai, haka kuma kowa yake yi. Yawa, saboda ka ba wani dan PhD da zai zo ya daura mutane akan ra'ayin da ba ra'ayin sahabbai ba ne ba, muna kallon mu bashi ba. Yawa, kamar yadda nake faɗa, wallahi ba wani malami wallahi da hadisin kwashe kashi, hadisin wanke kashi wallahi bai fi shi daraja ba. Hadisi na wanke kashi wallahi fi ka daraja, saboda maganan annabi ne. Yawa, hadisin aske gashin hammata ma fi ka daraja matsayinka na professor malami. Ka ji malam, ka zo kuna rena mutane, kuna gaya mutane maganan banza saboda an maida addini kawai ya zama wani iri. Shine Allah ya sawake. Saboda haka ga hadisan nan, malam, ka kwantar da hankalinka. Idan ka ga za ka je ka yi sallan idi, ka je ka yi sallan idinka, ka dawo ka zo ka yi juma'anka, bakinmu alaikum, ba wanda zai ce maka wani abu. A'a, in kana so ka taro maci da mu, to fito ka zo ka ce wanda ya ce ba zai yi juma'a ba shi ɗan zafin kai ne, to nan za mu gwada maka yadda zafin kan yake. Shi ne kawai. Amma dan ka je ka yi idinka, kai kaga cewa bari ka je ka yi idinka, kuma in ka dawo daga idi zaka je ka yi juma'an ka, falillahi alhamdu, mun wafaka ka, Allah ya baka ladanka. To amma mun ɗauki rukusan da annabi ya ce mana duk wanda ya yi idi an ya isar masa, ba sai ya yi juma'a ba, shikenan. Yawa, bari ka ji hadisin kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan hadisi ne a Sunan Abi Dawud, hadisi na 1072, yake cewa haddathana Yahya ibn Khalaf, haddathana Abu Asim an ibn Jurayj qala, ya ce qala Ata ya ce ijtama'a yawmu juma'atin wa yawmu fitrin ala ahadi ibn Zubair. Juma'a da Idi sun haɗu a lokacin Ibn Zubair. Fa qala, ya ce idani ijtama'a fi yawmin wahid, Idi ne guda biyu suka haɗu a rana guda. Fa jama'ahuma jami'an, sai ya haɗa su gaba ɗaya. Fa sallahuma raka'atayn, ya musu sallah raka'a guda biyu, bukuratan, da safe. Lam yazid alaihi ma, bai ƙara wani sallah ba, hatta sallar asr, sai da lokacin sallar asr yayi. Kaji ɗaya? To ga na annabi nan, abin da annabi ya faɗa. Haddathana Muhammad bin al-Musaffa wa Amr bin Hafs al-Wasibi al-ma'ana qala haddathana Baqiyatu haddathana Shu'ba an al-Mughira ad-Dabbi an Abd al-Aziz bin Rufai an Abi Salih an Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, manzo Allah ya ce kad ijtama'a fi yawmikum haza idani. Manzo Allah ya ce yau idi guda biyu sun haɗu muku, ga juma'a ga idi. Faman sha'a ajza'ahu min aljumu'ati, duk wanda ya so in yayi juma'a ya je ya kwanciyar sa, ta isar masa. Sai ce wa inna mujammi'una, manzo Allah ya ce amma mu za mu yi juma'a, amma ba za mu zarge ka ba me yasa baka yi ba. To sai kuma yaya emeritus, sai yaya professor, sai yaya waya aka yi professor, ba market fa, ba market professor. Saboda haka kawai ku bar mutane da abin da annabi su ya daura su akai. Kai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne kai. Yawa, shine ba za ku zo ku dinga tarwa, ku dinga watsa mutane akan addini, kuna gwara kansu ba, wai abin da kuke so, abin da kuka ga dama shine abin da za a yi ba, ba abin da Allah da manzansa suka karantar da mutane ba. Ba zai yiwu ba wallahi, sai dai ba ma rayi. Za mu ci gaba da ɗaye ka, za mu ci gaba da kwaye ka, za mu ci gaba da tona maka asiri. In kana son mutuncinka, ka bar addinin yadda annabi ya zo da shi kawai, shikenan. Ba ra'ayinka da a dinga bi ba, akwai magabatan da suka fika. Quite alright. Shine yan ba haka ba za a ji mu da mutum da an fara magana su ce wayannan yaran ba su ganin mutuncin kowa, suna rashin kunya wa mutane. Rashin kunya kuke wa hadisan annabi. Kunne ya girmi kaka. Ka raina hadisin annabi, sai Allah ya ba mu dama muka raina ka. Shikenan, me a ciki? Head to head. Ka mutunta hadisin annabi, wallahi mun mutunta ka. Shikenan. Ka girmama maganganun magabata, wallahi mun girmama ka. Ka raina maganganun magabata, ka ɗauke su yan zafin kai, kai ne yanzu ka zama professor, wallahi za mu raina ka. Wannan shi ce gaskiyar magana kawai. Shine yadda kake jin zafin raini nan an maka, to fa su ma magabatan haka muke jin zafin ka raina su. Kawai ka gyara kawai, professor, ka gyara. In baka gyara ba, wallahi zaka ji ba daɗi. Shine kawai gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. An ji wannan? To dan Allah duka waɗannan hadisan me matsala a cikin su? Mu mun ce wanda zai ke so ya je juma'an sai ya je juma'a. To bari ka ji sahabban annabi masu adalci da aka zo wa Abdullahi bin Abbas da labari me ya faɗa. Hadisi ne gashi nan dai, hadisi na 1071.
Yace haddathana Muhammad bin Tarif al-Bajali, haddathana Asbat an al-Amash an Ata bin Abi Rabah qala, ya ce salla bina Ibn Zubair fi yawmi idin fi yawmi jumu'atin awwalan nahari. Yace kaga Abdullahi ibn Zubair yayi mana sallah a ranar Idi a farkon wuni, da wuri suke yin sallar su. Yace summa ruhuna ila al-jumu'ati, sai muka tafi da rana ta yi zawali, sai muka dawo mu yi sallar juma'a. Falam yakhruj ilaina, wallahi Abdullahi bin Zubair sai ki fitowa, sai ki fitowa. Fa sallaina wahdanan, ya ce sai muka yi sallar mu kadai, muka tafi abun mu. Wa kana Ibn Abbas bi Ta'if, wannan abun ya faru a lokacin Abdullahi ibn Abbas, hibrul umma, tekun ilimi na wannan al'umma, lokacin yana Ta'if. Abdullahi ibn Abbas fa malamin malamai, wanda annabi ya kama ya dafa kansa ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Annabi ya ce ya Allah ka fahimtar da shi addini, ya Allah ka bashi haddan alqur'ani, ya Allah ka bashi ilimin sanin tafsirin alqur'ani mai girma. So yanzu Abdullahi ibn Abbas shi bai fahimci abin da profesosin zamanin ku suka fahimta ba, sai profesan zamanin ku ne zai gane wannan abin zafin kai ne. Eh, ka ce ana neman zaman lafiya da mu? A'a, ka raina fahimtar Abdullahi ibn Abbas, ka raina fahimtar Abdullahi ibn Zubair, mu zo mu gaya maka magana kuma ka ce a raina ka. Ni na taba jin irin wannan haukan ma in ba a Najeriya ake yin ta ba malam. Ka ce wai an raina ka, kai da ka raina wa'annan, kai baka ji cewa za mu ji zafi ba. To bari ka ji me Abdullahi ibn Abbas ya ce. Falamma qadimna, kawai sai suka ce falamma qadima zakarna. Ana haka sai Abdullahi ibn Abbas ya dawo. Zakarna zalika lahu, sai muka same shi muka gaya masa, muka ce masa to kaji Abdullahi ibn Zubair fa ya zo ya mana sallah, ya fito ayi azhar da shi mu yi juma'a fa bai fito ba, ya fito yayi juma'a mu yi juma'a tare bai fito ba. Fa qala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunna, ya ce ya dace da sunna da bai fito ba, yayi daidai. Kaji fa malam, tekun ilimi na wannan al'umman ya ce Abdullahi ibn Abbas yayi daidai, profesan zamaninku na garinku ya ce kuma ba daidai ba ne. To nawa da mu ɗauka? Kai dai ka san ko giyan wake ka sha baka isa ka hada profesan ku da Abdullahi ibn Abbas ba. Yawa, haka ne? To har abada ba za mu yi biyayya wa wani professor ba kasan nan akan maganganunsa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda mutane ba sa fahimtar wai idan sun ga ana jijiyan wuya wai akan me ake yi tukunna. Sai a zana magana an raina bijimin malami, an raina amalan malami. To sai yaya? Shi wa ya raina? Ya raina sa'ansa, ya raina wanda ya fi ƙarfin malamin da ya karantar da shi. So dan Allah ku dinga samu akan ku sauƙi, saboda kun ce maganganunmu na damun ku. Ku daina yin abin da za mu yi magana, dan wallahi in mun gani sai mun yi magana. Wallahi. Yawa. In an so a zauna lafiya za a zauna lafiya. Ku dinga faɗa wa ɗalibai da in ana taɓa, in ana yakushe malamansu suna jin zafi, ku dinga faɗa musu su daina shiga irin wayannan matsalolin. Kowa ya tsaya kan fahimtarsa, amma kada fahimtar da ka san akwai ta, ka ɗauko wanda bayi da irin naka ka ce masa wai ɗan zafin kai ne, ɗan hayaniya ne, ‘yan taratsi ne a cikin addini. Kana jahiltar da mu, kana gwada ba mu san komai ba, alhali kai ne typical cikakken jahili kawai da kwanta takarda kai. Saboda ka raina waɗanda suke magabatan ka sun fika. So saboda haka abin mai sauƙi ne. Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunna, ya dace da sunna. Gashi nan wannan magana ne wanda aka rubuta shi sama da shekara 1400 da wani abu. Gashi nan a cikin sunan Abi Dawud, sharhin Aunul Ma'bud, yawa, na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mujalladi na biyu gashi nan a cikin mujalladi na biyu. Mujalladi na biyu a shafi na 470 da 89, 489. Allah ya datar da mu. Wayannan su ne matsalolin da nake so za mu karanta. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allah madaukakin sarki ya ba mu dama da kuma kare wato wannan addini iya iyawanmu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine saƙon mu. A taƙaice muna godiya wa Allah subhanahu wataala wanda cikin hikimarsa da ya sarewarsa ya kai mu zuwa wannan rana na yau 29 ga watan Ramadan. Kamar yadda muka ambata, insha Allah ta'ala a yau za mu rufe wannan karatu na Ramadan da muke gabatarwa a duk shekara a wannan masallaci. So muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka ji, kuma Allah ya Ƙara wa rayuwarmu albarka. Wayanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan tafsiri ya gudana, wajen lura da kayan sauti da fito da kaya din, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, na musu addu'a da fatan alkhairi. Wayanda suke wato kwamiti a cikin wannan masallaci, ake lura da al'amuran masallacin nan, Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa mana lada a cikin mizani. Tun daga kan shi ciyaman ɗinmu Malam Abdurrashid da sauran shi wato ainihin liman da ladan da sauransu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma wanda kuke zuwa saurari, Allah ya saka muku da alkhairi. Masu lura mana da yara su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa Allah ya sa masa lada a cikin mizaninsa. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ibadu da muka gabatar da ayyuka na ƙwarai da muka yi, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Sallolin dare da muka yi, Allah ya karɓa. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Idan akwai wani kuskure da muke kai, Allah ya haska mana, ya ganar da mu gaskiya ne kafin mu mutu domin mu gyara. Malamanmu da suka rasu, Allah ya musu rahama. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya musu rahama. Wanda suke raye, Allah ya kara musu lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala dan takaitaccen bayanin da dan yake na liman sani ba ko zaka ce wani abu ne ko? Okay, akwai takarda na addu'a nan da muka yi bayani an abin nan Malam Sa'idu yayi photocopy sa, sai ina ga za a iya raba wanda suke so sai a ba su ai. Na insha Allah ta'ala bari liman zai dan ce wani abu. Zaka wakilci ciyama ne ko zai ce wani abu shi ma? Yawa, to liman zai ce wani abu insha Allah ta'ala, ko sai mu yi addu'a, sai kuma wani shekara idan Allah ya kai mu, Allah ya sa muna cikin rayayyu. Na bismillah ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo wannan rana, wannan shekara na 1447 da kuma 2026 na miladiya kenan. A gaskiya ‘yan uwa musulmi, mu gode wa Allah. A koda yaushe matasan sunna suna ƙoƙari wajen gabatar da karance-karance da tafsirai tun daga kan matasa har zuwa kuma manya ɗin. Fatan Ubangiji Allah ya saka alkhairi, Allah ya karɓa mana. Abin da muke yi kullum muna ƙarfafa Malam Muhammad Jamilu Waziri, dakta kenan, dangane da abubuwa yake yi na ɗawainiya da mutane da yawa a wannan ƙasa, ko in ce a gabatarwar shi na ilimi gaba ɗaya tun daga nan wannan jiha har kuma wannan ƙasa da kuma wajen ƙasa duniya kenan. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara masa istiƙama. Wa'inda suke tafiya na harka ilimi, wanda suke tafiya irin nashi ko bisa tafiya ɗaya ko bisa saɓanin fahimta, Ubangiji Allah ya daidaita irin wannan matsaloli wanda ya kasance cewar an fahimci gaskiya kuma an ɗoru akan gaskiya, akan tafiyar da addinin musulunci kawai, ba tare da son zuciya ko kuma a son kai ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna ƙara ƙarfafa Malam Muhammad Jamilu Waziri da cewar ya dage abubuwan da yake yi na karantarwa da abubuwan da yake yi na isar da saƙonni da abubuwa musamman tun daga littattafai, manya-manyan littattafai, ƙananan littattafai, a karantar da ɗalibai da kuma jagoranta akan abin da ya shafi makaranti daban-daban. Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. Shine kawai abin da za mu iya cewa. Fatan kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am. To malam maliman wanda aka fi sani da Salaf. To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kara wa rayuwarka albarka. Mun samu ziyaran Sheikh Malam Mika'il Usman Zango. Insha Allah ta'ala ina ga malam ba zai rasa dan kalmomin da zai dan yi mana nasiha ba a taƙaice insha Allah ta'ala, daga nan kuma sai mu rufe in Allah ya da Allah ya mana jagaba. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kaddara rayuwar mu ta zo a yau 29 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wadda muka azumci wannan azumi na wannan shekara har zuwa yau muna 29. Wala Allah yau shine azumi na ƙarshe, wala Allah mu cika azumi zama 30. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. A jiya mun yi waya da dakta, yake gaya mun cewa zai rufe tafsirin da yake yi yau na asubahi. To ashe jiya aka rufe tafsirin dare, Malam Yahuza yake gaya mun. To kuma lokacin na riga na fito da ƙananan yara. Ta iya cire zakatul fitr wa kanta da 'ya'yanta saboda mijinta baya cirewa, kuma ba wai babu hali ba ne. To sai muka dan yi ta'aliki da dan jan hankali akan haka. Ta'alikin kuma bacci ya ɗauke ni tun sallah su baya ƙarfe 8 na tashi. Da na tashi na tafi gida ma, ina zuwa gida bacci sai sake ɗauka na, ban tashi ba sai wajen azar. Bayan azar ma da na yi sallah ko bacci sake ɗauka na, ban tashi ba sai wajen ƙarfe wajen la'asar. To bayan nan ne muka fita da yara, gajiya dai akwai bacci gaskiya. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa dakta da alkhairi. Wannan gwagwarmaya da ake yi na ƙoƙarin yaɗa sunna da kuma tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jajircewa wajen wato isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala da ilimin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi da kuma aljihunsa duka yana yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita tafiyansa, ya masa jagoranci, ya kama hannunsa zuwa ga daidai, ya kuma ƙara masa albarka cikin iliminsa da zuriyansa da arzikinsa baki ɗaya. Iyaye kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, musamman mahaifi ya rasu da dadewa a angon mu zango ne ma lokacin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Wannan gwagwarmaya da ake, Allah ya sa yi musharaka da shi cikin lada, saboda foundation nashi ne da yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarufa asiri. Shi kuma dakta muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa jajircewa da kuma tsayuwa wato akan abin da ke daidai, abin da ke kuskure ne idan yana yi wato cikin rashin fahimta, Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da shi, ya bashi ikon gyarawa. Wanda suke tare da shi duka mu ma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana abin da ke daidai, ba mu ikon wato kaucewa ga abin da ke kuskure da kuma bata. Allah tabaraka wa ta'ala datar da mu. Ya'yan uwa, wato shi da'awa na sunna kuma sai an yi haƙuri. In ba a yi haƙuri ba, ba za a iya ba. Lallai ba za a iya ba, saboda akwai ƙalubale daban-daban. To dole sai mutum ya yi haƙuri, sai an daure, sai an cije. In ba haka ba to ba za a kai gaci ba, ƙarshe sai a sake abin a tsakiyar hanya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita wato tafiyan mu, ya kuma ba mu ikon wato tsayuwa akan abin da ke daidai, ya kare mu daga faɗa cikin kuskure. Sauran ɗalibai da mahalatta da masu sauraro a cikin gida da wanda suke cikin masallaci da wanda ke bi a social media, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, ya kuma mu fahimta wadda yake sadida, fahimta wanda ta kai mu zuwa gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna godiya sosai. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. In Allah ya da, kamar yadda muka saba dama, idan an yi hutu na sallah, bayan an huta akan dawo karatutuka da ake za a ci gaba da gudanarwa. Wannan insha Allah ta'ala normal. Muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya, kuma Allah ya sa duk abubuwan da muka yi Allah ya sa mun yi ne domin shi. Wayanda muka bata wa rai suke ganin kaman mun yi abin da nufi ne, ba da nufi ba ne. Duk wanda ya ji an masa raddi mai zafi, ina faɗa wallahi ni wani lokaci idan mutum ya taɓa al'amarin Allah ko sunnan annabi, daga nan zuciyarmu yake hawa. To saboda haka ba ganganci ba ne, muna neman yayi haƙuri, damuwar mu shine ya gyara. Duk wanda ya ji an masa ba daidai ba ko an bata masa rai, to yayi haƙuri, ya yafe mana. Mu ma wanda ya mana ba daidai ba mun yafe masa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allah, muna tawassuli da wayannan ayyuka na alkhairi da muka yi, Allah ka biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, shugabanni da ka jarabce mu da su, Allah madaukakin sarki, in da su shiryu Allah ka shiryar da su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka sauya mana su da wanda ya fi su alkhairi. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma baqaitana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Allahumma ilayka bi jama'ati bandit, Allahumma ilayka bi jama'ati kidnafin, Allahumma sihim adada waqtulhum bidada wa la tugadir minhum ahada.
اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي يسر ولا تعفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayi sallah lafiya insha Allah ta'ala. Sai bayan sallah idan mun dawo insha Allah.